Alaikum warahmatullah. To ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa, fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah ya amshi ibadunmu, amin. Kamar yadda muka ɗan samu dama mukan kawo muku abubuwa, wani abu mun faɗe shi, in dama ta bada sai mu ƙara kawo muku shi ku sani. To kamar wannan ma da kuke gani, na san mun faɗa, yanzu dama ce ta bada za mu ƙara kawo muku shi ku san shi. Wannan mun kawo ne a matsaloli na fata, musamman matsaloli na fuska, wanda suke fama da matsalolin fuska, ƙuraje ne ko tabo ne ko kuma wani mai ne aka shafa a fuska ko kuma rana ne. Akwai matsalan fuska da ake cewa sunburn ko sunburn, yawwa, wanda za a ga gefen fuska ko kuma wani ɓangare na fuska ya yi duhu, ya ɗan yi baƙi-baƙi haka. To da kuma ƙuraje, wasu su ta fama da ƙuraje, wasu su ta fama da tabo, duka irin waɗannan matsalolin. To insha Allahu a wannan hanyar za mu yi magana akan hanyar da za a bi a yi amfani da waɗannan mayukan da kuke gani, wannan da wannan. Wannan da kuke gani shine zaitu huru, huru da Larabci kenan. Wannan kuma zaitu hulba. Wannan da Turanci shine ake cewa castor oil. Kun gan shi, castor oil, man gelo kenan da Hausa, man gelo. Castor oil, za ku ga 'ya'yan, ok, ba hoton 'ya'yan. Wannan kuma fenugreek oil, man hulba kenan. To waɗannan mayukan guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen magance matsalolin fata, musamman matsalolin fuska. Idan kina fama da tabo ne a fuska, ƙuraje ne, kin yi kin yi ko kayi kayi su fita amma ba su fita ba, kana so ka magance wannan matsala ɗin, to insha Allah in dai an yi amfani da waɗannan abubuwan da na kawo, za a samu waraka a wannan matsala ɗin insha Allahu cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Saboda haka yanzu zan buɗe mayukan na haɗa ku ga yadda ake haɗawa, yadda kowa zai iya nema ya haɗa nashi a gida. Yawwa, duk wani matsaloli na fuska, matsaloli na ƙuraje, tabo, duk wannan yana gyara fuska in Allah ya yarda. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku danna mana alaman like. Yawwa, to kun ga wannan man hulba ne za mu fara da shi. Kun gan shi yanda kwalban shi yake, ɗan waje ne ba ɗan Najeriya ba gaskiya.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci.
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
In ka ɗibi ɗan Najeriya kai bai yi ba, to gaskiya kar ma mutum ya ce min wai ai yayi amfani da mai na Najeriya bai masa amfani ba. Kun ga? Yawwa, man hulba ne wannan, asalin original. Kuma in ka shinshina, in dai ka san yadda hulba take, to za ka ce wannan man hulba ne. Yawwa. Wannan kuma castor oil, shi da ke yana ma da maiƙo, yana da danƙo da maiƙo sosai. Ko wajen buɗe shi kun ga sai da na sha wahala. Kun ga shi ma? Kun ga shi yana da danƙo, yana da maiƙo kuma. To shi ma ga shi nan, shi ma yanda ake haɗawa. Yawwa, kun ga na zuba kwalba ɗaya na man hulba fenugreek da kwalba ɗaya na castor oil, man gelo. Kun gan su? Na gama zuba su. To kun ga a yanda suke ma a haka sun haɗu sosai. Kun ga? Kun ga sun haɗu sosai. Yawwa, to ka gama haɗa haɗin ka kenan. Ka gama haɗa haɗin ka. To misali za ka iya samun kwalba ɗaya sai ka mai da su gaba ɗaya. Ya ma yi yawa. Amma bara na zuba a wannan ɗayar. Amma kowanne kun ga dai abu ɗaya ne. Kun ga? Misali zan iya rabawa biyu. Kowanne in tashi ina da rabi-rabi.
Yawwa, misali kun ga? Wannan ina yi ne don kuma ku iya kuna yi a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Yawwa. Kun ga ɗaya? Shi fa wannan wuyarta a ce kana da ilimin abun ne. In dai ka sami ilimin abun, ka san ina ga jiya ai na kawo yanda ake magance matsaloli da man riɗi. Kun gan su guda biyu. Kun gan su guda biyu. To wannan shine mutum zai ajiye. Idan ka ajiye wannan kullum, kullum da daddare kafin ki kwanta bacci ko kafin ka kwanta bacci, za ka ɗauke su ka zuba a hannunka. Misali, kun ga tunda muna da saura. Misali, kun ga tunda muna da saura, kun ga? Yawwa, ajiye mun. Kun ga yanda yake a hannu? To sai mutum ya shafe fuskar shi, ya shafa a fuskar shi. Ni kun ga shafawa nake a fuskata. Ko in ce ba kwa gani, shafawa nake a fuskata. To wannan haka mutum zai ke kullum in zai kwanta bacci. Kullum in zai kwanta bacci ya shafa a fuskar shi. Kullum inda ƙurajen nan suke da tabo kullum ya shafa in zai kwanta bacci kullum. In dai kana amfani da wannan, duk yanda matsalar tabo yake a fuska ko tabo yake a ko ƙuraje suke a fuskar ka za su mutu, tabo ma zai mutu cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.